Yasa ga shawari zuwa ga malam wane ne, something Adamu Ashaka ne ko tsohon sojan nan mai da'awan nan, malam something dai wane Ashaka, wannan mai da'awan nan wanda kwanakin baya suka samu problem da saɓani tsakanin shi da Malam Aminu Daurawa, aka zo aka saita tsakaninsu. Yana yawon da'awa na musuluntar da mutane. Akwai wasu tambayoyi da yayi na cewa idan ya je tambayan Kristoci, yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci, sukan masa tambaya su ce masa 'yan Kalakato sun faɗi hadisi kaza ya ci karo da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ce wai abin na ɗaure masa kai akan wasu abubuwa, ya kamata a tashi a yi bayani akan wannan. Malam Ashaka, abin da ya kamata ka duba, abu na farko, shawari biyu. Shawarin abin da zaka faɗa ma wa'annan mutanen, duk wani kristan da ya fito ya gaya maka, ya ce maka ‘'yan Kalakato sun ce kaza, ka ce musu ai da ku da ‘'yan Kalakato a shari'ar Musulunci dukkanin ku ɗaya ne, dukan ku ɗaya ne. Da ‘'yan Kalakato da Kristoci dukkaninsu ɗaya ne a wajenmu. Ɗan Kalakato ba musulmi ba ne, ɗan da'awan Ƙur'ani zalla ba musulmi ba ne, ɗan mai tatsi ne ba musulmi ba ne. Da ɗan mai tatsi ne da ɗan da'awan Ƙur'ani zalla, ɗan Kalakato a yau, a shekaran jiya kai, ɗan da'awan Ƙur'ani zalla a yau, suna masussuka, dukkaninsu arna ne, duk jirgin ɗaya ne. Ya ka ce masa to ba ma kafa dalili, in dai zan yadda da maganar ɗan mai tatsi ne, to ai zan yadda da maganar ka kenan. Yawa, wannan shine shawari na farko. Shawari na biyu, Malam Ashaka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya karfafe ka akan da'awan da kake yi, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Kana ƙoƙari matuƙa sosai, Allah ya saka ma da alkhairi, dan aikin da kake jan aiki ne ba ƙarami ba. Yawa, to amma ina baka shawarin ka sake zurfafa tunani da kuma kakkaɗa littattafanka, ka nemi malamai. Iya karatun da kai na comparative religion bai isar ba. Zauna wajen malamai na sunna, ka samu lokaci. Idan ka ɗan gama yawon da'awanka cikin shekaran nan, ka samu lokaci. Muna da malamai waɗanda suke zama, akwai a Kano, akwai a Zaria, akwai a wato ainihin a Kaduna, za ka samu akwai malaman sunna, malamai na Allah. Ka je ka kaɗa littafinka, ka je ka zauna ko wata 2, ka samu ka zauna ka yi karatu. Yawa, idan ka samu kai wata 2 kana karatu ko wata 3, sai ka sake dawowa ka sake ci gaba da yaɗa da'awanka. Yawa, bayan wasu 'yan watanni ko bayan wata 7, ka sake komawa, ka sake zama kai karatu a gaban wani malami. Ka nemi littattafin, ka nemi littafin Bukhari, ka nemi Muslim, ka sauke shi a gaban malamin sunna. Yawa, akwai makaranta na wannan malamin su Sheikh Aliyu Kaduna ɗin nan, Ibrahim Aliyu Kaduna, ga sunan malamin nan, subhanallah, wanda ya yi sansani ya ware na karanta da ɗalibai. Shi ko bidiyo ma irin wannan shi bai cika ma yayi da a ɗauke shi ba. Yana da makaranta a can gefe, yayi makarantarsa, kwanaki ma yankin nafi ma sun ɗauke shi, suka sake dawo da shi, aka zo aka sake shi daga baya. Akwai lakabin sunansa din ya kwanta mun ne haka. Yana da makaranta na karantarwa sosai. Ga Darul Hadith Salafiyya, su Malam Dawud Az-Zahiri suna nan. Yawa, kamata ka je wajen ka zauna ko wata 2 kai karantar da kai. Yawa, in ka zo Bauchi akwai malamai, ka je Kano akwai malamai, yawa, ka je Zaria akwai malamai. To wannan zai taimaka maka sanin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah. To wayannan zai taimaka maka. Ibn Khuzaimah, Musnad Imam al-Hakim, kai karatu mai zurfi. To wannan zai taimaka maka, ba zallan comparative religion ba kawai. Don ba haka ba, to za a yi ta samun matsaloli. Yawa, kuma ina baka shawari ka guji mu'amala da yan mai tatsini. Yawa, dan kama akwai wani arama cikin aramominsa kaman dan Kala Kato ne. Dole idan da ka yi addinin Musulunci, Malam Ashaka, kawai sunna ita ce Musulunci, Musulunci shine sunna. Ba wani maganan ka yadda kowa sai ka gamsar da shi, babu wannan a shari'ar Musulunci. Inna dina inda Allahil Islam, addini a wajen Allah kawai Musulunci ne.
Sunna ita ce musulunci, musulunci ita ce sunna. Ina fata an gane. Saboda haka dole sai dai kai ɗaya ne ko kai biyu. Ko dai ka zama ahlus sunna, ka zama cikakken musulmi, ko ka zama dan bid'a, ka zama mene? Ka zama bagi. Kaga wannan maganan? Haka maganan yake, haka karatun yake. Shi yasa akwai wani tsohon karatu, bari dan sa muku kuji, na abin nan ne. Sheikh Sani Yahaya, abin nan, Professor Sani Rijiyar Lemu, lokacin yana tafsiri a Maiduguri, ga wani karatun da ya faɗa, ina ga zai amfanar da mu gaba ɗaya. Bari ku ji. Eh, bari ku ji karatun. Eh, gashi nan.
To sai ka nuna musu abin da suke yi mara kyau. Abu kaza ba ya da kyau, ba ya da kyau, sai ka gaya musu ga wanda ya kamata. Amma ka ce za ka haɗa musu tauhidi da shirka, ai ba zai yiwu ba. Ina tauhidi zai zauna kuma ga shirka? Ad-diddani la yajtami'ani. Bai yiwuwa kishiyoyi biyu su haɗu guri guda. Ka ce ga haske ga duhu a lokaci ɗaya, sai dai hasken ko hasken, duhu ko duhu. Amma ya zama haske duhu, fari baki lokaci guda, babu shi. Ka ce akwai tauhidi shirka duk su haɗu guri guda, ba zai yiwu ba. Ko ka ce sunna bid'a.
Ko ka ce sunna bid'a.
Sunna sunna, bid'a bid'a.
Yawwa.
Amma sunna bid'a ba zai yiwu ba.
Sunna bid'a baya yiwa.
Cewa har kullum ko dai mutum ya zama ahlus sunna, musulmi ahlus sunna, ko ya zama musulmi ahlul bid'a.
Yawwa.
Amma a ce wai ga wani shi ba sunna ba, shi ba bid'a ba. To me shi?
Yawwa. Kun ji? Yawwa. Yace wai a ce wani wai shi gashi shi sunna bid'a, shi ba sunna ba, shi ba bid'a ba, babu wannan. Dole sai dai ka zamo, ko dai ka zamo ahlus sunna musulmi, ko ka zamo kuma dan bid'a musulmi, ko ka zamo dan bid'a kafiri, kamar yan kalakato kenan. Su yan bid'a ne kafirai, su ba musulmai ba ne. So ba a raba kafa. Kar kai ta yunkurin sai ka gamsar da mutane, ka dinga ce a mu ba ma tunanin, mu ba ma kira zuwa ga wani abu, mu muna zaman lafiya tare da yan dariƙa. A'a, kai su ahlus sunna ne kawai kai. Yawa. Sadaka as-sunnatu hiya al-islam wal islamu huwa sunna. Sunna shine musulunci, musulunci shine sunna. Sadaka malam Ashaka, Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Aikin da kake yi aiki ja, Allah madaukakin sarki ya taimake ka akan wannan. Kuma sannan bayan haka, kamar yadda muka faɗa, shawarin mu shine mene? A yi ƙoƙari a dinga tawasul tsakani da malaman Allah, malaman da Allah madaukakin sarki ya ba su ilimi. Yawa, a zauna da su a ɗauki karatu, karatu asali, wanda karatun da ka ɗauka daga cikin littattafan larabci, malami zai fassara maka. To wannan zai taimaka maka matuƙa sosai. Ka san usulul fiqhi, yawa, ka san Bukhari, ka san Muslim, ka san Abu Dawud, ka san Tirmizi da sauransu. Ka san usulul fiqh, ka san fiqhu da sauransu, ka san qawaidul fiqhiyya, ka san yadda ake cire istinbatat shar'iyya. To wannan zai taimaka ma matuƙa gaya, kuma zai sa ka yi da'awan kalami lafiya. Sadaka duk wani arnen da mushrikin da zai taso maka kan cewa ga ƴan kalakato suna cewa kaza, ka ce masa ƴan kalakaton daidai suke da kristocin, duka ɗaya ne, ba bambanci ai, dukan su ɗaya ne. Masu da'awan Qur'ani zalla arna ne, ba fahimta ne raba mu da su ba, su arna ne. Yawa, kar ka wahalar da kanka. Allah madaukakin sarki ya saka wa professor da alkhairi. Professor, wannan karatun ina ga tun 2008, shekara nawa? Eh, shekara 18 ba ko sosai, shekara 18 na 2005 ai. Shekara 18 da wannan karatun kaga. Allah ya samu dace. Yanzu kaga rasuwan Sheikh Jafar fa shekara 19 kenan ko? Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Wannan kenan, Allah kuma ya karɓi shahadarsa. Saboda haka a sunna ba a raba kafa. Shine nake cewa yanzu inda mu muka faɗi wannan maganan da an zage mu. Saboda ka sa akwai 'yan maja a Kano, akwai 'yan maja a Bauchi. To alhamdulillah, sai gashi mai gida ne ya faɗi magana, Sheikhul Islam ne ya faɗi magana, Sheikh Ustazu Doktor Abu Abdurrahman Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. To shi ba za a yi musu ba, shi ba za a zage shi ba yanzu. Inda mu muka faɗi wannan magana da su iya zagin mu. Shi ne nake faɗa, suke ta zage-zage da wani habaicinsu na banza da wofi. Ya dai tabbatar da maja bai halatta ba, ba a raba kafa, ba a raba mene kafa.
Ka ce kana sunna kana biɗa, a'a, ba fa inji ni ba, inji wa? Inji Sheikhul Islam Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, Abu Abdurrahman. Saboda ba a raba kafa a sunna, ko dai ka yi sunna ka zamo musulmi, ko ka yi biɗa idan bata kai na kafirci ba a kira ka da dan biɗa musulmi, in ta kai ta kafirci kuma a kira ka da mene? Dan biɗa kafiri. Yawa, ai suna zo suna maganan banza wai ai ba a kafirta musulmi, in ji wa? A musulmi ana kafirta shi idan yayi aikin kafirci. Yawa, za ka iya samun musulmin da yana sallah tare da ku amma arni ne, amma arni ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Ubay bin Salul yana zuwa masallacin manzon Allah na sallah, amma arni ne shi. A masallacin Annabi yake sallah, a bayan Annabi yake sallah, amma arni ne. An masa sallah bayan rasuwansa, manzon Allah ya masa sallah ai. Da manzon Allah ya masa sallah, amma Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya sake kafirtar da shi. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billah. Allah ya ce babu shakka sun kafirce wa Allah. Allah madaukakin sarki yazo ya sake faɗa, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ka nema musu gafara ko kar ka nema musu, inda ka nema musu gafara su 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Musulmai ne amma munafukai, Allah ya kafirta su, su kafirai ne. Saboda ana kafirta musulmi idan ya shika dawabitu takfiri, in ya cika shurutu takfir, na kafirta shi. Duk wanda ya fito ya ce in ya sa Allah ne, arni ne. Wanda ya fito ya ce Tijjani Allah ne, arni ne. Wanda ya zo ya haɗa Shehu Tijjani da manzon Allah kafaɗa da kafaɗa, arni ne. Saboda ba wani annabi bayan wani, bayan manzon Allah. Wanda ya fito ya ce Kumai ne, wanda ya fito ya ce mene Husaini Allah ne, arni ne. Wanda ya shiga musiba ya kira Husaini, arni ne. Wanda ya shiga musiba ya kira Shehu Tijjani, arni ne. Wanda ya shiga bala'i ya kira wa? Ya kira Shehu Abdulkadir, arni ne. Wanda ya shiga bala'i ya kira Shehu Inyasi, arni ne. Duk wanda ya aikin kafirci da ce arni ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ana kafirta musulmi idan ya cika mene? Shurutut takfiri, shurutu mene ko tabdi'i, akan ce masa dan biɗa ne. Saboda haka ba maganar raba kafa a sunna, ba maganar raba kafa a sunna. Ka zamo Ahlus sunna ko ka zamo mene? Ko ka zamo dan biɗa. Ko dai kai sunna ka huta wa ranka, ko ka zamo dan biɗa ka koma bagi. Shine kawai wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace.